Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sun karkance da kujin sabon shirin. An saka ni na kashe Adam A Zango amma ya tsallake rijiya da baya. An ƙara tonon asiri a Kannywood. A ci gaba da dambaru da ke tsakanin Adam A Zango da abokan sana'arsa a Kannywood. Shi ma Awal ɗan Jamaicof ya wani bayani da ya ɗauki hankali, inda aka yi tattauna da shi har ya bayyana yadda aka so a kashe Adam A Zango amma ya tsallake rijiya da baya. Awal ya fara da bada labarin wani bawan Allah da ya same shi, yake faɗin dan Allah Awal ɗin ko zai nema masa gafara a wajen Adamu, sai ya tambaye shi saboda me, ya ce masa an bashi kwangilar kashe Zango amma ya kasa kashe shi. Mutumin ya ce wani ne ya hayarsa don ya kashe Zango, amma sai ji labarin irin taimakon al'umma da Zango ke yi, sai ya kasa kashe shi. Da farko ya biyo Zango har otal da niyyar harbinsa, amma sai ya kasa, domin Zangon ya yi kwana da kwanaki a otal amma bai san tare suke da makayinsa ba. Sai kuma ya ƙara bayyana cewar ya bi Zango a mota yayin da zai tafi Katsina, kuma har motar Zangon ta tsaya amma ya kasa harbin Zango, inda daga ƙarshe ya koma wajen wanda ya saka shi aikin ya faɗa masa cewa ba zai iya ba. A nan ne suka masa barazana tare da bayyana in shi ba zai iya ba za su saka a kashe shi, amma shi da kansa ya sha alwashin kare Zango daga shirin masu son kashe shi tare da bashi tsaro a wajensu ba tare da Zangon ya sani ba. Subhanallah. A wannan kabar yake mai neman Awwal da ya nema masa afuwar Zango bisa karɓar kwangilar kisan Zangon ba tare da ya san wani abu a tattare da Zangon ba. Awwal bai tsaya daga nan ba, ya ƙara bayyana yadda wani abu ya faru a gidan Zangon, inda aka haɗa baki da abokan sana'ar Zangon ake so sai ya saki matarsa wani mutum ya aure. Daga bisani Adamu ya gane amma bai fito ya faɗi ba, ya ƙyale abin. Kuma ana haka ne duk don a raba shi da farin cikinsa na rayuwa, tare da janyo masa zagi kan yana aure saki. Ya ƙara bayyana yadda ake sace wa Zango kuɗi a wajen location, amma hakan yake haƙuri. Ko banki idan ya je ciran kuɗi sai an rage masa, amma ya haƙuri. Subhanallah. Awal ɗan ya bayyana haka ne bayan ƙura ta kai bango. Ganin yadda wasu ke kallon laifin Zango bisa fitowa da ya amari abin da ya daɗe yana damunsa. Haka wani shi ma mai amfani da kafar TikTok ya bayyana irin makirkin da aka haɗa a Adam A. Zango amma ya tsallake.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Buroshin Mawaka Sokoto, kamar da kuka sani, wato idan kun ga na fito akwai batu. Wayannan suna daga cikin makirce-makircen da aka taɓa shiryawa a jarumi Adam A. Zango duk a dalilin a dasashe ɗaukakarsa da baiwarsa da kimarsa irin jama'a. Masu makirce-makircen sun haɗa shi da Sarki Alnuhu duk a dalilin samun ɗaukakarsa ta dusashe, amma kuma nasara bata samu ba. Sannan kuma sun hana wasu daga cikin 'yan masana'antar Kannywood domin su wallafa hoton Adamu Zango duk a kowane shafi na platform. In dai kai ɗan masana'antar Kannywood ne, to laifi ne gare ka. Wannan ma bata samu ba, ɗaukar tasa bata dusashe ba. A haka aka ci gaba da haɗa shi faɗa da manya-manyan producers waɗanda suke shirya fina-finai. A dalilin haka suka je suka yi duk makirce-makircin a daina saka shi duk wani fim domin a disa shi ɗaukarsa. Haka ma ba samu biyan buƙata ba. Haka je aka shirya a jarumar wadda ke jan fim ɗin Farin Wata, aka je aka yi makirce-makirce domin a samu ta fita daga wannan shirin na Farin Wata domin fim ɗin ya daina karɓuwa. A haka ma ba su samu biyan buƙata ba. An sayi jarumarsa da maƙudan kuɗi domin a raba ta da shi. Daga ƙarshe a yi amfani da ɗaukakarta domin waɗannan ɗin su samu ɗaukaka fiye da tsammanin abin da suke zato. Hakan ma ba ta samu ba. An je an haɗa shi faɗa da jarumin TikTok, an je an yi makirce-makirce da shi da Aminu J Town, har ta kai Aminu J Town yana masoyin Adamu Zango, har ya koma a wannan lokacin ya koma abokin gabarsa wanda ya ɗauko ƙaran tsana ya tsawo man Adam A. Zango. Amma daga ƙarshe Allah ya hankaltar da shi, ya samu abokani waɗanda Suka ankar da shi akan wannan abin ga gaskiyar lamarin. Aminu J Town ya dawo, hakan ma ba ta samu ba. A haka aka samu maciya amana, aka je suka raɓe Adamu Zango domin su san sirrin gidansa, su zo su yaɗa wa duniya ƙarya abinda ba a yi, duk a dalilin a bakantawa Adamu Zango, sannan kuma a zo a sa mishi baƙin jini a irin jama'a. Haka ma ba ta samu ba. Haka aka ci gaba da samun wasu daga cikin marasa imani da tsoron Allah suka je suka yi yunƙurin yaya za a yi duk matar da Adamu Zango ya samu matsala da ita, su yi yunƙurin kawo ta a masana'antar fina-finai su saka ta fim, ko da cewa ba jaruma ba ce, duk a dalilin yaya za a yi su bakanta Adamu Zango, sannan kuma su zama zagi a irin jama'a har a ci gaba da kiransa da aure saki. Hakan ma nasara ba ta samu ba. Aka zo aka haɗa shi faɗa da yaransa wanda ake kira da Murtala Buloko, duk a dalilin a sa shi depression, hypertension, amma kuma hakan bai samu ba. Haka suka ci gaba da abubuwa na yaya za a yi su kuntata Adamu Zango, amma kuma still ɗaukar Adamu Zango ba ta dista shi ba, ba samu biyan buƙata ba. Da haka nake ƙara cewa mu ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku daina duk wasu tsara sharuka ga kowane ɗan adam, babu kyau. Soyayya kala biyu ce, akwai ta baki wadda zaka zo ka furta, amma kuma a zuci ba haka bane. Sannan kuma akwai soyayyar da idan ka ji wannan abun to zaka je ka yada wa jama'a, musamman masoya Adamu Zango, domin saurara su ji daɗin waɗannan bayanai tare da ƙara shaidan cewa Adamu Zango mutumin kirki ne. Amma mafi yawancin kaso 80 da wani abu waɗanda ke cewa suna son Adam Zango, soyayyar bugi ce. Mun ƙara tabbatar da haka. Idan kai masoyin Adam Zango ne, muna son ka wallafa wannan bidiyon tare da share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Da fatan Allah ya ƙara sada mana alkhairi, ya ƙara mana kariya ga jaruminmu Adam A. Zango. Allah ya sa mu cika da imani. Na
Da fatan Allah ya ƙara kare wannan bawan daga shirin mahasa.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.